Zan gina muku masallaci kuma zan muku makaranta. To insha Allahu wa'annan abubuwa zan muku, amma ku yi haƙuri, na ɗau alƙawari.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tashar mu ta Himma TV. Rahotanni daga jihar Kano. Akwai wata ƙaramar hukuma da ake kira da Takai, wanda a cikin Takan akwai wani gari da ake kira Sarmande. Al'ummar Sarmande sun yi kira ga gwamnati da manyan-manyan 'yan kasuwa da masu hannu da shuni akan su taimake su da masallaci, ba su da masallacin Juma'a a garin. Amma hakan tasu bata cimma ruwa ba, kamar yadda suka shaida mana. Mai sauraro, sai dai abin mamaki, wani Balarabe ya zo ya tafka musu katafaren masallacin Juma'a a garin haɗe da Islamiyya. Yanzu haka garin da suna cike da murna. Mai sauraro, Malam Bahaushe ya ce waƙa a baki mai ta tafi daɗi. Ra'an sara ku ji da bakin su.
Da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka, danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Assalamu alaikum. Wato farkon wannan tarihin masallaci dai a taƙaice, wato za mu yanke iya shekara 3. Kuma a shekara 3 nan mun nemi taimako daga wajen mutane da dama, zuwa 'yan siyasa, zuwa suwaye, wadda ba mu cimma nasara ba. To amma daga baya sai ƙungiyar gari ta zo ta yunƙura a kan bisa za ta yi wannan aiki. To shi kenan, da aka niyyar za a yi wannan aiki, wani mai taro, mai sisi, mai duk dai abin da Allah hore maka ka kawo ka taimaka da ƙarfinmu da kuma ƙarfin waɗanda suke sama da mu. To har ma sai muka je rafar wajen Alhaji Audu Manaja, kuma Alhaji Audu Manaja ɗin nan Allah da ikonsa sai kuma karɓi cewar zai taimaka mana. Ya kuma taimaka, ya ba mu buhun siminti guda 20, ya ba mu, ya ɗauko mana ƙasa dutse irin na abun nan ɗin nan. To bayan nan kuma ya eba mana yashi, yaran garinmu ne suka iba amma biya yi. Saboda haka kuma ya taimaka mana yadda ya kamata, kuma mun yi gini, ginin nan ya kai har matsayin linta. Ga kuma bulo 1000 ya kawo mana nan. To kuma an yi wannan gini da ya kai linta, an ɗaura lintar, kuma Allah cikin ikonsa abin da ya tsaya. To shi kenan sai muke ta nema neman da yaya za mu yi wannan abu, mu je nan, mu je nan, mu je nan, mu je nan. To duk dai mun bi, amma dai Allah bai kai mu ga nasara ba, domin akwai lokacin da muka tafi Kano, motar mu ta tayarta ta kwaɓe, muka yi ta tuntsirru har wajen hawa 3. Allah da ikonsa Allah ya tsare mu, wanda ko ƙwarzane ba wanda ya yi a cikinmu. Kuma akwai ƙani na a birnin Hima, mun tahi mun je gurinsa, cikin ikon Allah ya kai mu wajen Alhassan Ado Doguwa. To kuma Allah cikin ikonsa dai ba mu cimma nasara ba, lokacin kiciya zai tafi Saudiya, sai ya dawo ma koma. To daga baya yanzu sai Allah ya kawo mana wata ƙungiya da take ƙarƙashin wani mutum, wai shi Alhaji wane? Alhaji Ibrahim. To kuma birin-birin, to kuma akwai mai taimaka masa can a Kano, Farfesa Sani Ayagi. To shi kenan kuma akwai shi shugabansu ina can a Makka. To Balarabe. To Allah cikin ikonsa muna dai neman wannan abu, sai muka gaya wa wani, ana gaya masa Malam Lawi ɗin nan, aka haɗa mu da shi ta waya. To shine kuma sai muka je wurinsa. Da ya ce mu je mu, ya zo nan garin da shi da mutane wajen biyar, ya zo ya ga gurin, ya ga iya matsayin masallacinmu inda muka kasa. Sai ce to zai mana magana. An sami 'yan kwanaki sai ya gaya shi wannan Alhaji, ya ce to kaji, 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 mutan garin Sarmande suna buƙatar masallaci amma ƙarfinsu ya ƙare. Saboda haka ya ce to ka zo da su. Rana irin ta Laraba ba zan manta ba, muka, Alhamis ne ko? To muka cika mota muka je Birin-Birin. Muka samu wannan mutum, na yi masa bayani, sai ya ce to saboda darajar wannan tsoho ma insha Allahu wannan abin da kuka zo min da shi ban taɓa ɗaukar alƙawari ba. Amma karan nan na ɗauka muku alƙawarin zan gina muku masallaci da A'a, shi wancan Alhaji.
To shi ma Lawin kenan. Alhaji.
Alhaji Ibrahim. Ya ce zan gina muku masallaci kuma zan muku makaranta. To insha Allahu wa'annan abubuwa zan muku, amma ku yi haƙuri, na ɗau alƙawari. Shi kenan mun to ranar Alhamis, ranar Alhamis, Juma'a, ran Asabar, ranar Lahadi ne zo? Lahadi sai suka yi turo injiniya suka zo nan. Ana zuwa gun wannan masallaci aka kama girbiya dawa, za a gina gidan liman. Take kai tsaye dawa ta kusan muɗa ciki ake ta girbiya. Aka kama aiki kai tsaye gadan-gadan, ba a taɓa tsayawa ba, a kawo bulo, a kawo siminti, a kawo ƙarfe, komai aka kawo. Cikin sati 3 an gama kawo komai nan kuma an gina wannan masallaci. Alhamdulillahi, kuma sun zo har ranar Juma'a ma Ya ce shi ko da sarki bai ba da izinin a buɗe ba, to shi buɗewarsa ya zo ya shiga yi sallah lokacin nan tunda zai koma Maka.
Zai koma shi Balaraben kenan.
Shi Balaraben kenan. Tunda ya buɗe masallatan wajen guda 18 waɗanda suka gina karo ɗaya a cikin kwanakin nan.
A cikin Kano kenan.
Eh, a ƙauyuka haka nan wajen Sumaila, yamma da Sumaila, duk dai ga sunan inda suka gingina. Yauwa, kai har ba inda ba sa yi, kuma suna gina masallaci, suna haƙa rijiya, duk dai nan ɗin ma ga famfo an haƙa mana, kuma ga gidan liman, ga kuma masallaci. To saboda haka wannan abin da suka yi mana, to mun yi addu'a Allah saka musu da alkhairi. Allah yi musu sakamako da alkhairi, kuma Allah sa su ɗauka a gidan aljanna. Kuma shi Balaraban nan an zo da shi a nan gurin nan, a nan ya miƙe tsaye ita bayani a cikin Larabci. Ita bayaninsa, ita bayaninsa gwalgwadon abin da zai faɗa, ya ce kuma a hirye ike, duk abin da ake buƙata a faɗa zai iya taimakawa gwargwadon ƙarfinsa. Saboda haka kuma iya jama'a godiya, kuma iya ce Allah saka masu da alheri, jama'a da gari da wanda suka taimaka, to iya fa godiya. To wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da shi wannan Balarabe ya yi da kuma mu.
To mai sauraro, kada ka sha'afa da kana tare da tashar Himma TV. Himma TV tana aiki ba dare ba rana domin ta ga ta kawo muku ingantattun labarai kama daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku dai ku ci gaba da biyan mu. Haka zalika za ku iya lalubar mu a shafinmu na yanar gizo, wato www.himmatv.com.ng. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.